Haka ake yin karatu. Saboda haka ba a yin wato karatu a sha ruwan tsuntsaye ba, kuma a yin sa da sauƙi. Saboda haka mai ta'alimi yana gaya mana akhilan tanalal ilma illa bi sittatin. Shi ko da cewa alala tanalul ilma illa bi sittatin, sabon bi ka an majmu'iha bi bayani, zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa dole zamani. Shi ko mai sawi a cikin tafsirin Jalalaini sai ce akhi lan tanalal ilma illa bi sittatin, sabon bika an majmu'iha, sabon bika an ha mukhbiran bi bayani, zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulgatun wa irshadu ustazin wa dole zamani. Bani zai sami ilimi sai da abu shida. Na farko dai kaifin hankali, na biyu kwaɗayi, ilimin kake so ka yi, sannan ka kallafa wa kanka haƙuri, sannan akwai ɗan abin da za ka kai bakinka ko mun ƙanƙantarsa ka kai, ba wai sai ka samu abu mai yawa ba. Baffana mai bin mahaifina ya ce min duk zaman da ya a wani gari yanzu a cikin Jigawa yake, bai taɓa samun laumar tuwo da daddare ya ci ba, sai dai ya je gona ya yi kala na gyaɗa ita yake gasawa, amma ya rubuta ƙur'ani ya fi so 90. Ko a cikin gafaka ƙur'ani yake ya kalle shi, in ba daidai ka saka ba sai ya gaya maka. Shine burga, ba wai sai kana da wani abinci mai yawa za a sa masa tantakwashi, a sa maka miya da nama da man shanu da yajin daddawa, ba shi yake magana ba. Abinda za ka ci ya suddun ramaka in karatu kake shi kenan, abinda ake buƙata kenan. Sannan sai ce wa irshadu ustazin, da kuma koyarwa malami ya nusar da kai yanda ake yi, ba ka dinga karatun jarida ba. Karatu sai da malami ya koya maka, ya koya maka. Bari in gaya mana wani abu da ya saurari da Abu Hanifa, wanda ake koya ɗalibai yanda ake gane matsala a warware. Yana zaune sai wani mutum ya zo makarantarsa yana kuka, ya ce na binne zinare na a gidana kuma na rasa ina na binne, na rasa ina na binne. Sai ce to kai da ka binne ma baka san da ka binne ba balle ni, tashi ka fita ka tafi gida. Ya tashi sai ce almajirai ku tashi mu tafi gidansa. Da aka shiga gidan sai ce da wani, in kai ne mai wannan gida ina ya kamata ka binne kuɗinka? Sai ce nan. Sai ce kusa alama. Sai da kai in kai ne ina ya kamata ka binne nan, in kai ne ina, duk suka sai da mutum biyar suka nuna. Sai ce to a tona, ana tona na ɗaya a na biyu sai a ga kuɗin. In ba malami ba za ka samu wannan ba. Saboda haka da malami ake zuwa a karatu ya warware maka kowace irin matsala. Amma ba malami karatun jarida za ka yi, baka karanta ba ma gane me ka karanta ba. To saboda haka ake son irshadu ustazin, sannan wa dole zamanin, sai a ɗau dogon lokaci ana yi. To in an yi wannan to ilimi zai tsaya. Saboda haka sai